Shin an raba gari ne tsakanin Ali Nuhu da Abubakar Bashir Mai Shadda? Gwanja zai gwangwaje mutanen Amurka.
Wata sabuwa.
Mawaƙi Ado Gwanja ya ce zai baƙunci ƙasar Amurka inda zai gwangwaje Hausawan ƙasar. Mawaƙin ya sanar da hakan ne a wani bidiyo da ya fitar, inda a ciki yake cewa, "Zan kasance tare da ku a Pennsylvania a ranar 17 ga watan Disamba. Ku kasance tare da ni inda zan nishaɗantar da ku."
Wata sabuwa.
A kimanin shekaru 4 da suka gabata, masana'antar Kannywood kacokan ɗinta ta kusa komawa hannun furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda da darakta Ali Nuhu. Kusan dukkanin fina-finan kamfanin Mai Shadda Global Resources da Abubakar Mai Shadda ya shirya, Ali Nuhu ne ya bayar da umarni. Haka ya sa Mai Shadda ɗin yake yawan sanya hotonsa sannan ya rubuta "Hit Pair", inda suka yi fina-finai da dama da suka kasance cikin waɗanda suka fi samar da kuɗi a sinimar Kano, wanda har hakan ya sa ake kiran Abubakar Mai Shadda The King of Box Office. Daga cikin fina-finan da suka yi tare akwai Hauwa Kulu da Mujadala da Mariya da Tsakaninmu da sauransu. Sannan sauransu da suka fice irin su Kayi Nayi da Ali Gumzak ya bayar da umarni. Ali Nuhun yana cikin jaruman shirin. Sai dai wata sabuwa ta lura kamar akwai wata ɓoyayya tsakanin aminan biyu, kasancewar kwana biyu ba a gansu tare ba. Abubakar Mai Shadda ya buɗe katafaren shagonsa na kaya mai suna Mai Shadda Textiles, inda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya jagoranci buɗewa, amma ba a ga Ali Nuhu ba. Haka kuma wata sabuwa ta leƙa shafin Ali Nuhu na Instagram, amma ba ta ga ya taya Mai Shadda murna ba. Kazalika Mai Shadda ya shirya fim ɗin Aisha wanda abokin Ali Nuhu Hafizu Bello ya bayar da umarni. Sannan ya shirya fim ɗinsa mai dogon zango Ɗan Jarida wanda shi ma Hafizu Bello ya bayar da umarni. Sai dai ba ga Ali Nuhu wajen ɗaukar shirin ba, kuma bai sanya hoton ɗaukar shirin ba a shafinsa. A ɓangaren Mai Shadda, wata sabuwa ta lura cewa shi ma ya daɗe bai sa hoto ko taya Ali Nuhu murna ba dangane da wasu harkokinsa kamar shirin Ali Nuhu mai dogon zango na Alaƙa. Haka ya sa mutane suke sa alamar tambaya tsakaninsu, kasancewar kusan komai dai tare suke yi a baya, kuma su riƙa ƙarfafa juna. Idan ba manta ba, wata sabuwa ta rawaito yadda siyasa ta raba tsakanin masana'antar, inda wasu suke tare da ƙungiyar Tatin Tatin ƙarƙashin jagorancin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wasu kuma suke ƙungiyar YBN ƙarƙashin jagorancin Abdul Amart Mai Kwashewa. A da can Ali Nuhu ne yake bayar da umarni a waƙoƙin siyasa na Dauda Kahutu Rarara, kamar waƙar takarar Muhammad Bazoum na Jamhuriyar Nijar da Jihata da sauransu, inda shi Abubakar Mai Shadda yake shiryawa. Sai dai baraka ta faru tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, musamman bayan ɓangaren Rarara sun ɗauki tallata jam'iyyar ADP da ɗan takarar gwamnati na jihar Kano Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Su kuma a ɓangaren Abdul Ahmad suka ɗauki tallata APC, inda har suke gugar zana a tsakaninsu, inda ake zargin akwai ɓaraka tsakanin wasu magoya bayan ɓangarorin biyu. Sai dai a farkon rikicin Ali Nuhu yana fitowa da bidiyoyin waƙoƙin ɓangarorin guda biyu, inda yake bayar da umarni a na Rarara sannan ya fito a na Abdul Ahmad. Daga baya an daina ganin Ali Nuhu a waƙoƙin Rarara, inda ya kuma fitowa a na Abdul Ahmad kawai. Ko a ranar ƙaddamar da kamfe na APC a jihar Plateau, Ali Nuhun ya je, amma a ɓangaren Abdul Ahmad ya fito. Sai dai kamar yadda Hausawa suka ce, ƙarshen tuka-tuka tik. Fim ɗin Ali Nuhu na kamfanin FKD Kamanni wanda Abubakar Mai Shadda ɗin ya shirya zai zo wataƙila da gaskiyar zancen. Za a fara haska fim ɗin a sinimar Ado Bayero daga ranar 23 ga Disamban bana.
Wata sabuwa.
An gudanar da makon nishaɗi da baje kolin basirar 'yan Arewa a mahanga ta zamani. Taron, wanda aka yi wa laƙabi da Northern Entertainment Week, an shirya shi ne don fito da basira da kuma nuna wa duniya irin baiwa da kuma basirar da Allah ya ba wa makaɗa da mawaƙa da masu shirya fina-finai da kuma sauran masu harkar shiryawa da kuma gabatar da abubuwa na nishaɗi ga jama'a, amma daga arewacin Najeriya, domin samun tagomashi a idon duniya. La'akari da yadda za su ci gajiyar abin da suke yi a zamanance, Malam Muktar Bako Musa na ɗaya daga cikin jigajigan waɗanda suka shirya taron. Ga kuma abin da yake cewa dangane da makasudin shirya shi da kuma manufar da suke so za su cimma.
To mu yanzu abin da muka sa a gaba shine mu ga mun ɗauki wannan masana'anta namu, ko kuma waɗanda suke aiki a wannan masana'anta namu, Muna ƙetarar da wannan fasaha da ke cikin ƙwaƙwalwarsu zuwa ƙetare. Sabida in ka duba yawancin abin da ke faruwa da wannan masana'antar tamu ta fina-finai, waƙe-waƙe da sauransu, duk abin da muke yana ƙarewa kawai a arewacin Najeriya. In ka duba kamar waɗanda suke waƙa ta kudu irin su Burna Boys, Wizkid da sauransu, za ka ga suna alaƙa da mutanen da ke Turai, ƙetare da sauransu, har suna cin Grammy Award. Mu kuma daga nan arewacin Najeriya wannan abin ya zama mana ƙatutu. To wannan yana ɗaya daga cikin manufarmu, mu ga cewa mun ɗauki mutanen da ke nan arewacin Najeriya da ke da wannan fasaha, kwanya ta fasaha, muna kai su ƙetare. Sannan kuma akwai wata babbar abin da take damun mu a arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya dai an sani a ƙasar gabaki ɗaya ta fi kowane yanki girma. Kuma muna da ƙabilu daban-daban kusan 250. Amma haɗin kai ya zamanto mana matsala. Wanda kuma idan da a ce akwai wannan haɗin kan, a duk faɗin duniya zai yi wuya a samu waje da suke da labarai daban-daban wanda za a iya saka su a cikin fina-finai kamar mu arewacin Najeriya. So ƙoƙarinmu shine mu ga cewa wa'annan wa'anda suke wannan sana'a mun samu wannan haɗin kan, yanda mutumin yankin Benue, mutumin yankin Plateau, a mutumin yankin Adamawa, mutumin yankin Niger ya fahimci cewa oke, wannan masana'anta dukanmu ne a haɗe.
Baya ga tattaunawa kan muhimman al'amuran da suka shafi matsayi da kuma halin da shirya fina-finai ke ciki ta fuskar kasuwanci, an kuma gudanar da tarukan ƙarawa juna sani akan kasuwancin shirya fina-finai da kuma ƙoƙarin fito da tsarin ajiye bayanai kan masu sana'ar samar da nishaɗi domin cin gajiyar masu harkar a kasuwannin duniya. Daga ƙarshe an yi bikin karrama wasu tsaffi kuma fitattun jaruman 'yan wasan kwaikwayo, ciki har da Ibrahim Muhammad Mandawari da Shehu Hassan Kano da kuma marubuciya kuma mai shirya fina-finai Hajiya Balaraba Ramat Yakub. Shi ma tsohon furodusan fim ɗin Waraka kuma shugaban ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ƙasa MOPPAN, Dr. Ahmad Sarari, na daga cikin waɗanda aka karrama a taron. Shin ko me Northern Entertainment suke so su cimma da wannan yunƙuri nasu? Taron bikin ya yi albarka domin wata sabuwa ta gano fuskokin manyan da suka halarci taron daga Arewa kamar su Ladin Cima da Muhammad Abdullahi wato Alhaji Auta na Kwana 90 da shugaban AGN na jihar Plateau Mr. Alfred da Mary Anawo da Eddie Organs. Daga jihar Nasarawa ma akwai irin su Maryam Ibrahim Rabo, shugabar Platinum, sannan kuma akwai 'yan wasan dambe na Kaduna inda suka nishaɗantar a taron bikin.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, gidauniyar Kannywood wato Kannywood Foundation, wacce ta ƙunshi dattawa zalla na masana'antar Kannywood, ta jinjina wa wasu 'ya'yanta bisa karramawar da suka samu. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran gidauniyar Kabiru Mai Kaba ya sanya wa hannu. Wata sabuwa kuma ta yi arba da ita. Gidauniyar ƙarƙashin jagorancin Shu'aibu Yawale ta yaba wa Ibrahim Muhammad Mandawari da Shehu Hassan Kano da kuma Hajiya Balaraba Ramat bisa wannan tagomashi, sannan ta yi jinjina ta musamman ga Dr. Ahmad Sarari, shugaban ƙungiyar MOPPAN kuma mai gidan talabijin na Kannywood, wanda shi ma ya samu lambar yabo da kuma karramawa ta Arewa Entertainment Hub. Mai Kaba na cewa haƙiƙa waɗannan 'ya'yan na gidauniyar sun yi rawar gani da kuma zama abin misali ga 'yan baya. Ga jarumi Alhaji Ibrahim Mandawari, wannan ita ce kyautar karramawa da kuma lambar yabo da takardar shaidar satifiket ɗaiɗai har 26 da ya samu a taruka irin wannan a tsawon shekarun da ya kwashe yana bayar da gudunmawa a fannin wasan kwaikwayo. Wani bayani da fitaccen jarumin ya yi kan wannan karramawa da wata sabuwa ta yi arba da shi, ya ce a wannan shekarar mai karewa ta 2022 ya samu lambar yabo ta Lifetime Achievement Award daga bikin shirya fina-finai na ƙasa da ƙasa da kuma Arewa Entertainment Week na baya-bayan nan. Ibrahim Mandawari har yanzu shi ke riƙe da muƙamin mai unguwar Mandawari a birnin Kano, kuma yana mai fitowa matsayin alƙali, kuma ɗaya daga cikin dattawan da ke takawa Alhaji Badamasi birki a cikin shirin nan na nishaɗi mai dogon zango na talabijin.
Idan ka taso